Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 14. Nabil ya ce, "To ina so idan ka je gidan zan ma tambaya a gabanta me yake sa ɗa ya yi kamar ubansa, sai ka ce yawan yin sex shi yake kawowa, in dai ana yi akai-akai to za a haifi mai kama da uba. To idan ka ce haka za ta yarda ka taimaka min, ka san ba na cikin masu ra'ayin zina. Na dama ina roƙon Allah ya yafe min." Dokta ya yi shiru yana nazari can ya ce, "Shit, abin da zan gaya ma, mata sun kasu kashi kala-kala a lokacin da ciki yake jikinsu a ɓangaren saduwa. Wata za ka ga ba abin da take so irin a yi ta mata har sai ka zo kana gajiya ma. Wata kuma idan tana da ciki ba abin da ta tsana irin namiji, kai ko kusa da ita ba ta son ya raɓa, har ta ƙamshin turarensa ma ba son shi take ba. Idan ka ce za ka mata dole za ka shiga haƙƙinta. Amma ko a likitance yana da kyau idan mace tana da jaririn ciki ya zamana ana yawan saduwa da ita, yana sa a haifi yaro mai lafiya da kaifin ƙwaƙwalwa. Amma tunda ba ta so yanzu ka yi haƙuri kar a takura mata. Da zaran cikin ya kai watanni kamar 4 za ta dawo daidai, ba za ta zauna ba har ta haihu ba, za ta na jin daɗi idan watanni 4n sun cika." Ya ce, "To ka ga haƙurin ya fi." Nabil ya ce, "Gaskiya abin da ba zan iya ba kenan, in dai ba so kake na kusanci zina ba ka yi abin da na ce kawai." Dokta ya yi shiru, gaskiya baya son abokin nasa ya koma wa zina, don ya san mayen mata ne, ba yanda za a yi da shi, don haka ya ce, "Ok, idan na tashi zan biya ta gidan." Nabil ya nisa ya ce, "Tab, wallahi ba zan iya jurewa har sai ka tashi ba." Dokta ya ce, "To yanzu kana nufin idan ta gan mu tare ba za ta gano ba?" Nabil ya ce, "A'a, kai za ka fara zuwa, idan ka je ta ce ba na gida sai ka ce bari ka kira ni, ni ka ga sai na je ba za ta gane komai ba." Dukan kafaɗarsa dokta ya yi ya ce, "Ka ci sunan naka mai nasara, kana da naci a kan abin da kake so, shi yasa duk abin da kake so kake cin nasara." Dariya Nabil ya yi don sunan da ake kiransa ba zai iya ƙirga su ba. Dokta ya fita shi kuma ya ɗan kwanta. Ya kwanto da kujerar yana lumshe ido, don shi ya san me yake ji a jikinsa cikin kwanakin nan game da wannan mayyar yarinyar da shi gani yake lashe kurwarsa ta yi, shi ya sa ya nace wa tunaninta, don da idan ana cewa mayu bai yarda ba, sai yanzu da wuya idan wannan ba shi ne kamu na maita ba. Hadim ce, bayan dokta ya zo ya gama kanainaye ta da ƙaryayyakin Nabil, tana faɗin, "Kai my one, kana da matsala wallahi." Nabil ya ce, "Ke yanzu kin yarda da ƙaryan dokta za ki fara takura min, ni fa ke kaɗai ce a raina, dama wahala nake sha, yanzu ina murnar na samu hutu za ki ɓullo min da wani sabo." Hadim ta ce, "Wallahi ni kaina ba na so, dama can daurewa nake yi, yanzu mun samu ta samu ciki muna murna, to ga abin da dokta ya zo da shi. Ka san ina son yaro mai wayo da hazaƙa a rayuwata, kuma ga uwa uba mai kamar ka wanda shi ɗan koda da wata rana yarinyar nan za ta gano mu ta ce tana neman ɗanta, idan yana kama da kai sak ba ta da hujja, duk da yanzu ma ba ta da wani shaida, ko a kotu ba za a ba ta ɗanmu ba tun da tun farko mun toshe wannan hanyar, amma idan ya yi kama da ita abin zai ja hankalin mutane a kan abin, kuma mu ma a karan kanmu ta haifa mana mai kama da mu wallahi sai mun fi son sa, don haka za mu daure mu bi abin da dokta ya ce ba wai don ranmu yana so ba." Haka ta yi ta lallashinsa, da ƙyar ya yarda da sharaɗin sau biyu a rana ba kamar yadda dokta ya ce sau uku ba. Shege Nabil.
Shi ya ce wa Muktar ya ce an fi so sau huɗu ko sau uku don ya samu ya yi sau biyu. Hadim ta ce aje dai ka yi ƙoƙari hakan ma. Baiwar Allah kuwa Fandau ko abin ba a magana don abin ma da Allah ya isa ba abin da take jawa Nabil da Hadim. Ya sabar mata abubuwa, gashi yanzu shi burinsa ya cika, ya bar ta da jaraba. Da idan abin ya ciyo ta, banda kuka ba abin da take sai karatun Ƙur'ani da ya zame mata aboki. Ko da su Hadim sun zo suna shirmensu a kan ɗansu, ita dai karatunta kawai take yi. Da ta ce wa Hadim tana son ƙarin karatun littattafan addini irin su Umdatul Ahkam. Hadim cewa ta yi an ƙi a kawo miki, wato ke 'yar dangin malamai za ki mana wani addu'an da za ki ci nasara a kanmu ko? Ba don kar Allah ya yi fushi da ni ba ma, Ƙur'anin ma ƙwacewa zan yi ki daina karantawa. Da ta gama tunanin, a fili ta ce idan kin ƙwace ma, ai ba na cikin kaina za ki ƙwace ba, don ni duk inda na sani a Ƙur'ani to ina da haddansu a ka, don da kaina nake rubutawa a allona. Tana cikin wannan tunanin ta ji ƙofa ya yi ƙara, a zuciyarta ta ce 'yan jaraban ɗa. Nabil a kan kujera ya zauna ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana wani ciccin magani, shi a dole an takura shi. Hadim ce ta ƙarasa inda Fandau take a zaune a kan sallaya da Ƙur'ani a hannunta. Tsugunnawa Hadim ta yi a gabanta ta ce yaya bebinmu? Fandau ba ta yi magana ba ta sake cewa to ga abbansa ya zo ba shi taki a yanzu. Damar ki ne na kasancewa da mijina a kan dole, don ba yanda za mu yi, don ita ce kaɗai damar mu. Hadim cikin ɓacin rai da kishi take wannan maganan, don yanzu tana ɗan jin kishin yarinyar. Ta yi wani irin kyau, jikinta ya murje sosai, laushin fatan nan ya sake ƙaruwa. Ko ita kanta mace yana mata daɗin shafawa, amma idan ta tuna da Nabil duk bai nuna ya damu da shi ba ma, sai ta ji sanyi a ranta tunda tana yawan ce masa "My star, ka ji yanda jikin yarinyar nan yake da laushi kuwa?" Taɓe baki yake yi ya ce shi meye gaminsa da wani jikinta? Ba ya tsayawa sauraron wani abu a jikinta, abin da ya kai shi kawai yake yi, shi ma a kan dole. Amma please idan muna tare kar ki ƙara kawo min zancenta. Wata banza ya ci kunu kuma kamar da gaske, ita ko ta gama yarda da Nabil, a da baya ɓoye mata komai, bata san akan Fandau ya zama tantirin munafiki ba. Miƙewa ta yi ta ƙarasa wajen Nabil idonta tab da hawaye, don a da ta sa a ranta daga yanzu ba Nabil ba Fandau har sai ta haihu, idan aka yi dace ma ta haifi 'yan biyu yanda suke so suka samu, ko kwana ɗaya ba za ta musu a gidan ba. Rungumota Nabil ya yi cikin damuwa na munafurci ya ce shi ya sa na ce miki kar mu je gurin doctor, mu bari kawai don ni kaina ina cikin takuran tursasawa zuciyata abin da baya so. Cikin kuka Hadim ta kamo haɓarsa ta ce ya za mu yi, wallahi dole ne, ni dai roƙona a gare ka kar ka taɓa komai a jikinta, ka yi aikin da ya kawo ka kawai, kuma don Allah yau kar ka jima don duk jimawan da za ka yi yana gudu da zuciyata ne, sai har ka fito nake samun natsuwa, don Allah yau kar ka bar ta ta shiga wannan toilet ɗin na munafurci ta zauna har barci ya kwashe ka. Ba sai ta yi wanka ba jikinta fes yake, ka tausaya min ka fito da wuri shine samun natsuwata. Tana gama faɗin haka ta ƙwace jikinta ta yi wajenta da gudu. Ajiyan zuciya Nabil ya sauke tare da murmushi ya jiyo inda Fandau take har ya sha wannan murɗin nashi, kuma sai ya tuno da idan fuskarsa a sake yake Fandau ta fi sakin jiki da shi kuma yana son ta saki jiki don ya fi armashi. A hankali yake takawa har ya ƙarasa gabanta ya tsugunna dab da ita. Ita kuma sai sake duƙunƙunewa cikin hijabinta take yi. A hankali ya sa hannunsa ya karɓi ƙur'anin hannunta ya ajiye can gefe. Ya sa hannu ya cire hijabi ɗin ma ya ajiye a gefe.
Ya salam! Ya furta ganin wani irin arnan rigar bacci a jikinta wanda da shi da babu duk ɗaya ne, don net ne. Bai san sanda ya miƙar da ita ba don ya ƙare mata kallo, ƙirjinsa ne ya ji ya buga, bai samu sauƙi ba sai da ya ja ta ya manna ta a ƙirjin nasa ya ce, "Mai allo, kin manta ni ko? Ko ni ina can kewar jikinki ya hana ni sakat." Fandau da ba ta gasgata abin da kunnuwanta suke jiye mata ba, ɗago kanta ta yi da sauri ta kalle shi, sai a sannan ya gano taɓargazar da harshensa ya masa. Ɗaure fuska ya yi ya ce, "Daina kallo na." Fandau a zuciyarta ta ce, "Ai dama na sani ba ni kake so ba, jikina ne kawai, shi ma don amfanin kanku ne kamar yadda matarka ta faɗa." Yanayin yadda yake tafiyar da ita da salonsa na ya mantar da ita ne, don Nabil ya iya sarrafa mace, halittarsa ce, kawai tsintar kansu suka yi a gado, ko da ya samu yadda yake so, abin da bai taɓa yi ba yau ya yi, wato shiga wanka da Fandau. Lif ya yi cikin ruwan yana sauraron yadda wani ni'ima yake ratsa jikinsa, yana tuno maganganun Dokta da yake cewa ai ban ga laifinka ba don mace mai jaririn ciki ba yanda zan kwatanta maka ita ba, ko da yake kai ma shi ka ji ka kiɗime ai. Ajiyan zuciya Nabil ya sauke ya sake jan Fandau jikinsa, rabin jikinsu a ruwan. Wasanni ya fara yi da jikinta yana tunanin ranar da yarinyar nan za ta saki jiki da shi har ta fara mayar masa da martani abin da yake mata. Wayyo Allahna, ya zan ji rannan? Amma wani zuciyar ya ce, haba ai raina ka za ta yi har ta fara maka yanga da jan aji. Ya ɓata lokaci a nan toilet ɗin ma kafin ya nannaɗo ta da towel. Shi ma ɗaura towel ɗin ya yi ya ɗauko ta, bai dire ta ko'ina ba sai gadon. Shi ma ya hau ya ja jikinsa ya ja musu bedside lamps. A hankali ya sake jan bargon ya rufe musu rabin jikinsu. Bai san sanda wani bacci mai uban daɗi ya zare shi ba. Ko juyi bai yi ba, kawai buɗe idonsa ya yi karo da agogon da yake liƙe a jikin bangon ya nuna ƙarfe 7 na safe. "What?" Ya ce tare da tura Fandau a jikin ya duro. A ɓangaren Hadim kuwa abin tun tana ɗaukansa wasa har ya fara bata tsoro. Ta kasa jurewa ta je amma ta kasa buɗe security, ta gwada sa number ya fi a ƙirga bai buɗe ba. Falo ta koma tana dafe ƙirjinta inda yake bugawa. Duk da ta san Nabil ya bar wayansa a part amma haka ta dinga kiransa. Tsabar kiɗima kiran wayan take ta je ɓangarenta ta dawo na Fandau ai security ya ƙi buɗuwa. Kawai sai ta sa hannu ta dinga buga ƙofan. Da yake na wani irin ƙarfe ne wanda ba a buga shi da hannu, kuma ko da an buga na cikin ba zai ji ba. Yanda take buga ƙofan kamar mahaukaciya. Ta yi duk ta baza gashin kanta, hannunta ya kumbura suntum tsabar buga ƙofa, sai zugi yake mata amma sai ƙara bugawa take tana ihu, muryarta gaba ɗaya ya dashe, ita kanta ba ta jin me take cewa. Sai da ta ji ba za a ji ta ba da ƙyar ta iya jan ƙafa ta koma general falo. Tana sauka ido ya nuna mata ƙarfe 5 na safe. Ai bata san sanda ta fara salati tana fatali da kayan falon ba tana cewa, lallai yarinyar nan yau taki ta zo ƙarshe. Shekara 6 da aurenmu ban taɓa raba wajen kwana da mijina ba sai yau a dalilinki. Ba na son cikin sai na zubar da shi da duka. Ai yau duk ta yi watsi da kayan da yake falon, duk ta ji wa kanta ciwo, ta canja kamar ba ita ba, duk ta ji wa kanta ciwo. Haka ta yi ta fatali da kayan falon, hatta cups ɗin da suke kan dining table ta yi fatali da su, ta farfasa filon kujeru da sauransu. Tun Tana iya ɗaga hannunta har ta kasa, duk ta tattaka gilas. Duk inda ta taka sai tambarin ƙafarta ya fito, don jini ne yake fitowa sosai a ƙafanta. Wani irin ƙara ta ƙwalla sanadin wani ƙaton gilas da ta taka ta yi rif ƙasa ta sake faɗawa kan wani flowers. Tun tana sanin inda take har ta daina motsi. A gurguje Nabil ya yi wanka tare da alwala ya tada sallah, har a cikin sujjada sai da ya roƙi Allah, Allah ya shawo kan Hadim da wuri. Da ya idar ya shafa ya tashi ya je bakin gadon ya ce, "Ke dalla ki tashi ki je ki yi sallah, ki kuma zauna da shirin karɓan hukunci a wajen matar da kika kwanar mata da miji. In ban da iskanci da kika ga zan yi bacci me ya hana ki ki tada ni?" Ya doka tsaki ya fita. Fando taɓe baki ta yi bayan ya fita can. Ta matse muku kai da matarka mai fuska kamar ƙosai da kumatunta kamar cincin. Ta sake taɓe baki ta miƙe ta yi hanyar bathroom tana gunguni. "Duk ba kai ka jawo ba, gashi ban yi sallar asuba ba, ka zo ka wani matse ni, ni ko baccin ma baka bar ni na yi ba." A hankali yake takawa yana ayyana irin ƙaryan da zai haɗa wa Hadim. Murmushi ya yi wa kansa da ya samo wa kansa mafita. Har ya sauka general parlour gabansa ne ya yi mummunan faɗuwa ganin yadda aka canza wa falon kama. To me yake faruwa ne? Ya tambayi kansa, don ba wanda zai ga wannan falon duniya guda ya ce mutum ɗaya ne ya yi wannan aikin, don girman falon ya yi fili filoti guda a Najeriya. Ya furta, "Ya Allah ka sa." Bai ƙarasa ba ya hango ta yashe a kan ɗan matattakalan da zai sada ka da dining table. Da gudu ya ƙarasa yana kiran sunanta, da ƙarfi ya juyo da ita ganin yadda ƙaton gilas yake cake a cikinta, jini ya gama rinar da rigar baccin jikinta. Ba alamar numfashi a tare da ita, jijjiga ta ya dinga yi yana kiran sunanta. "Yau ba my one ɗin ma Halima, Halima yake ta kira kawai yake. Kar ki mutu, ki tashi don Allah, kin san ba za ki iya jurewa ba kika haɗa." Yayi yayi ya tashe ta amma ya kasa. Ya gwada ɗaukanta ya kasa, gwadawa amma ya kasa sabida jikinta ya sake gaba ɗaya. Ga Hadim dama da ƙiba. Da gudu ya yi ɓangaren masu aikinsa ya zo da mata biyu a bayansa suka kinkime ta suka yi waje da ita. A bayan motarsa suka sa ta. Nabil ya shiga kanta ya ɗaura a kan cinyarsa ya shiga hure mata ido wai ko idon zai buɗe. Direba ya figi mota sai asibitin su Dr. Muktar. A emergency aka wuce da ita. Dr. Muktar baya nan amma akwai ƙwararren doctor, Dr. James. Cikin ƙwarewan aikinsa ba a fi minti 20 ba ya sami numfashinta ya dawo. Sannan ya fito ya sami Nabil da yake ta faman safa da marwa yana addu'a Allah ya sa kar ya rasa Hadim. "Halima, kar ki tafi ki bar ni a cikin wannan rayuwar da kika jefa ni." Yana haka ya ji doctor ya dafa shi ya ce, "Matarka ta farfaɗo, amma jininta ya hau da yawa, zuciyarta tana cikin barazana. Amma za a shawo kan abin, sai dai yanzu da gaggawa muke buƙatan jini, don haka za mu duba naka a jikinka idan ya zo daidai." Nabil ya ce, "Nawa zai mata, amma na fi son fara ganinta." Doctor ya ce, "A'a. Na bari ana mata aikin ai za ta tashi. Raunin ne don na ciki har ya kusa taɓa hanjinta, kuma jinin ya jima yana zuba shine dalilin sumanta." Bayan Dr. Muktar ya zo shi ma ya shiga ya duba ta ya ce, "Ka faɗa min, ka kasa yi min bayani wa ya mata haka, don na san ba zai wuce masu son ganin bayanka ba. Ko cikin ƙungiyarku kana da munafukai kai balle wasu cikin biyu aka zo nema.
Ko kai aka zo nema, ko dama ita ɗin suka yi hari don su zubar.